Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan dandali mai tarin albarka na Gaskiya TV. Da farko muna yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabuwayin sarki kana mamallaki ranar sakamako, wanda a cikin ganin damansa ya kaddara saduwanmu a wannan garka mai tarin albarka. To sai dai a jiya Alhamis, al'umma na jihar Ashanti sun sinti kansu cikin hali na makoki. Har ila yau ma ana ciki sakamakon kwantawa dama da mai alfarma sarkin zangon jihar Ashanti Sultan Alhaji Umar Faruk Sa'id ya yi, biyo bayan ya yi ɗan gajeren rashin lafiya. To bisa al'adanmu na al'umman zango na birnin Kumasin jihar Ashanti, a duk lokacin da aka yi hasara na sarki na zango, akwai wasu al'adu da ake yi, ana kawo goro da wasu abubuwa ya so a tafiyar da wasu harkoki daga gidan mai alfarma sarkin Asanti Nana Otumfuo Osei Tutu, sa'an nan a je a yi biso. A don haka yanzu da nake maganan ga muna farfajiyan gidan mai alfarma sarkin Asanti Nana Otumfuo Osei Tutu, kuma za a yi wannan al'adan. Za ku ga daga bayana nan jama'a, goro ne aka kawo, za a wato idar da shi inda ya kamata a zuba ga baki ɗaya. Wannan goron wato za a yi musanya da shi ne da likafani. Yadda ake yi kenan a al'adarmu na birnin Kumasi ga baki ɗaya. Jama'a ku biyo mu, mu tattauna da ɗaya daga cikin wato masana tarihi na zangonmu ga baki ɗaya. Ranka daɗe, na ga an zo da goro, ko ka yi mana ƙarin bayani kan al'ada yadda ake yi a duk lokacin da aka yi rashin sarki na zango?
Al'adan da ke nan, in aka yi rashin sarki na zango, muna samun manya daga ciki a zo a sanar da shugaba, shi Ashanti ne, don tare da shi muke Ashanti, kuma ya ba mu daman abubuwa da yawa muna iya mu yi cikin zangonmu. Mu da su muna zaman lafiya, ba wani tangarɗa tsakaninmu. To in sarkin zango ya rasu haka, su ma suna nuna su ma nasu tausayi da rashi da aka yi, shine me sukan kawo mana goro da farin zani turmi guda da kuɗi, wanda yake su ma nasu al'ada kenan in sarkin zango ya zan babu. Gashi a yi makoki da wannan goron, ga zani za a ɗauki a ɗaura sarki, sannan kuɗi da kenan kuma a raba maluma su yi addu'a. Wannan al'ada daga gidan Ashanti ne yake fitowa ya zo wurin mu. Ko da Malam Ɗan Tsoho, Allah ji ƙanshi, wancan sarkin ya rasu, sun yi mana wannan al'adan, sun kawo mana, ni na karɓa, ni na je da su wurin manya, na nuna ga abin da suka kawo daga gidan Ashanti ne. Wai al'ada ne da yake muna yi tsakanin mu da su. Saboda shi wannan al'adan nan sun yi insha Allah, amma shi mun zo mun sanar da su, don Ashanti yana da wani al'ada ko wani ɗabi'a na mutumin Ashanti cewan obi anka, obi nso ante. Ko da kana gaban shi kake yin wani abin da ya kamata ka sanar da shi, baka sanar da shi ba, to shi ma bai ji ba, bai gani ma sam, ko da gaban shi kake yi. To saboda shi mun komi, mun shirya da komi da komi. Yanzu shine muka zo mu sanar da su, in ya so mu kuma mu ga su kuma al'ada abin da ya kamata su yi. Sun kuma ce muna suna zuwa, mu da su za mu yi komi. Sannan baya haka kuma akwai bindiga da ake halbawa na gidan Ashantini, suke kawo mutanen su mahalban, sai su zo su halba bindiga lokacin da za a fita da sarki gida. In an zo masallaci kuma su halba, in an je makabira kuma su halba.
Masha Allah, ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske. Jama'a ku biyo mu, akwai shugaban Tijjaniya, Zahimul Harka ta Tijjaniya, Sheikh Abdul Wadud Sisi Zaman, shine shugaban Tijjaniya a Ghana gabaki ɗaya, kuma in an zo gidan Otumfuo shine Abusuapanin, bi ma'ana gaba ɗaya kujeran in za a yi nadi shi za a baiwa duk komi ya so ya mikar da wanda anka zaba da zai tafiyar da harkoki na masarauta gabaki ɗaya. Ranka daɗe, ya muka ji da wannan ainihin al'amari?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na fata Allah ya ba mu haƙuri mu duka, da duk mai saulara na da kai, kai zatin kanka Allah ya baka haƙuri, don sarki mutumin ka ne. Alhamdulillah, in Allah ya yarda mu zauna ranar Lahadi mu shafa addu'a uku. Mun shafa ranar Lahadi, a nan za mu ayyana wa duniya ran da za mu yi addu'a. Kuma yanzu muna jiran National Chief Imam da ya zo, in ya zo, in mun haɗa Juma'a, sa'ilin za a yi ma sarki sallah Mu kai shi makwancin shi.
Masha Allah, jama'a masu sauraro, shugaban Tijjaniya a faɗin ƙasan Ghana kenan, Zahimul Harka, a Sheikh Abdulwadud Sise Zaman, yana nan tare da ainihin mai martaba sarkin kabilan Bari-Bari na jihar Ashanti. Nana, morning, morning. Nana, wo deɛ yɛma mo yaakɔ.
Yɛn nso yɛma mo yaakɔ papaapa. Ɛsiane Sarki Zongo ne firi mu no, ɛno na official yɛbɛtumi aka sɛ yɛse Ɔsantehene. Nso yɛnya nyɛ nso amanneɛ mu no, sɛteɛ bi a Otumfoɔ ɛbɛte. Nti nyinaa mu no yɛgyina mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akyire yi yɛwura ɛbɛte no official. Nti yɛbaeɛ a wɔn kura wɔn bese a yɛde kɔ akɔyɛ amanneɛ. Nti wo deɛ yɛnka ntenten biara, yɛbɛtoa so wɔ Central Mosque.
Yoo, wei deɛ yɛbɛda ase. Jama'a masu sauraro, wannan yana daga cikin wato fitattun wato sarakuna masu hidimawa mai alfarma Sarkin Asanti Nana Otumfuo Osei Tutu. Ga nan ana gabatar da wato goron kamar yadda na faɗi dazu, a matsayin al'ada ne a kowace wato lokaci da aka yi hasara na mai martaba Sarkin Zango, kuma sanarwan kenan, an tabbatar da cewa lalle mai alfarma sarki Allah ya masa rasuwa. Kuma bayan haka akwai al'ada da za a yi, su kuma sun musanya da gabatar da wato farin zani da kuma ainihin wasu abubuwan da ya kamata a yi makoki na sarki da shi. Bayan wannan kuma an zo a harba bindiga sararin samaniya kafin a ɗauki gawan sarki daga gidansa. Haka zalika daga babban masallacin Juma'a, bayan an yi sallah an kare, za a ɗauki gawan kuma an halba bindiga sararin samaniya. In an kai makabarta kuma, bayan an sa shi cikin ramin wuyansa kuma an harba bindiga sararin samaniya. Al'ada kenan na mu 'yan zangon birnin Kumasi da ke tsakanin mu da mai alfarma Sarkin Asanti Nana Otumfuo Osei Tutu. Na, mai martaba.